Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Kura. Kashi na 124. Ta Sallah ta ce, "To Adama, ban dai katse miki hanzari ba." Tana kallon Uwaliya fuskar ta ɗaure, ta ce, "Ita kuma Uwaliya wa ya gaito ta cikin wannan lamari? Duk da ni ma baƙuwa ce a ciki, amma ai gara ni babu wanda bai san da zamana ba, kuma babu wanda bai san yadda muke ba ko?" Iya ta ce, "I kuma fa haka ne." Uwaliya na jin wannan batu kafin wani ya sake cewa komai, ta saurin miƙiya tana haɗe gidan sama da na ƙasa, ta ce da idan Larai, "Ƙawata, bari na je, sai mun haɗu." Na Larai ta ce, "To shi kenan." Ta Sallah ta aika wa Uwaliya wani kallon banza, tana fita ta ce, "To ai haka ya fi sirri. Ba ka yi maganar ka gaban bare ba ko?" Iya ta ce, "Haka fa. To Larai, ke muke sauraro, sai ki maimaita maganar tun daga Bakar Allah ya sa ya zo." In Larai tana sauke ajiyar zuciya duk da gabanta sai faɗuwa yake. Amma haka ta daure ta shiga zayyano bayanai tiryan tiryan. Su iya suna sauraron ta, shi kansa Daɗi kallon ta kawai yake yi. Mamaki ya cika shi. Sai dai bai katse mata hanzari ba. Ya jira har ta kai ƙarshe. Ta Sallah dai kallonta kawai take yanda ta kifar da kanta ƙasa, ta kasa kallon su alamun rashin gaskiya. Tun daga nan sun fara bayyana. Yasa ta ce, "Kuma kin tabbatar da an yi haka?" Inna Larai ta ce, "An yi mana ba baba, da ba a yi ba zan ƙirƙira na faɗa ne? Ta ya zan zauna da girma na ne muku ƙarya?" Ta Sallah ta ce, "Haka ne. To Alhaji Bakar, ka ji abin da ta ce." Dadi ya jinjina kansa ya ce, "Amma me yasa aka rasa wanda zai sanar min tun kafin ne mata aure sai yanzu? Ko babu wanda ya san zancen sai ke?" Na Larai tana matso hawayen ƙarya ta ce, "Babu wanda ya san maganar nan sai ni, sai kuma ita yarinyar. Idan ta ji tsoron Allah za ta faɗa muku gaskiya, ta ce ba a yi ba, ita ta ƙirƙiri maganar ta ta faɗa." Dadi ya gyaɗa kai ya ce, "And I think Ahmadu yana nan, right? Kuma shi ma zai iya yin shaida tunda damar sakin a hannunsa yake, haka ne?" Na Larai ta yi saurin cewa, "Ahmadu da bai da lafiya yana can fare a hannun Allah, ta ya zai iya zuwa fi sabilillahi?" Dadi ya ce, "Ok, idan ba zai iya zuwa ba, mu ai za mu iya zuwa mu same shi." Na Larai za ta yi magana, ta Sallah ta ce, "Larai, ki ji tsoron Allah fa, kada ki zo ki ji kunya. Wannan magana idan kin san ba a yi ba, ki rufa wa kanki da 'ya'yanki asiri, ki bar ta haka tun muna mu kaɗai kafin wani ya ji." Kukayan na Larai ta sanya tana cewa, "Idan ba a yi ba, kafura uwata ta haife ni, ya za a yi da girma na har da jikokina na zauna na tsara abin da ba a yi ba wai?" Dadi dai kallonta kawai yake yi. Lokaci ɗaya ya ɗauki tsadaddan wayarsa da ke gefe ya lalubo lambar da aka yi saving "Sweetheart". Yana kira ya sa wayar a handsfree cike da shagwaba Aya ta ɗauka. Da sallama Dadi ya amsa. Gaishe shi ta fara yi kafin complain tana cewa, "Dadi na shine tun da ka kawo ni kai tafiyar ka kuma baka sake zuwa ka ganni ba. Na yi fushi ni dai. Na ma san ka manta da ni ko?" Barmashi ya mata muryar ta kaɗai da ya ji ya mantar da shi ɓacin maganganun Inna Larai. Cike da caring ya ce, "I'm very sorry, sweetheart. A kin san kina raina. Ya za a yi na manta da ke?" A shagwabe ta ce, "Daddy, to yaushe za ka zo? I'm missing you so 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 much." Ya ce, "Zan zo sweetheart. Whenever I get back. Yanzu na zo Kano ina Kacako." Aya ta ɗan murmushi ta ce, "La Daddy, kuma baka ce na zo mu je na raka ka ba? Ya su iya da baba wadan?" Ya ce, "Suna nan lafiya. Sweetheart, kin san menene yasa na kira ki?" Ta ce, "A'a Daddy." Ya ce, "Tambayar ki zan yi, I need your explanation. Ki min Hausa, ina son fahimtar ki sosai saboda ba ni kaɗai ne a gurin ba, akwai occupants da suke sauraron ki." Gabanta na faɗuwa ta ce, "To Daddy." Daddy Bakar ya ce, "Lokacin da kika bamu labari kin ce yayanki Ahmad ya sake ki, right?" Sanda gabanta ya sake wani irin faɗuwa tun an ambaci maganar tsakaninta da Ahmadu. Ta daure ta ce, "I Daddy." Ya ce, "Ya baki shaida a rubuce ba?" Ta ce, "A'a Daddy." Ya ce, "Baki shaida a rubuce ba ne?" Ta ce, "A'a." Daddy ya ce, "Wane ne shaida ki a gurin da abin ya faru?" Ta ce, "Shaida ta ta farko Allah, sannan Daddy. Ranar da aka yi akwai mutane a gurin 'yan gidanmu. Wata ba zan iya cewa su waye ba, amma tsakar gidan a lokacin baya rabuwa da mutane. Abin da zan iya tunawa dai a ciki akwai Inna Sahura, kuma lokacin iya ba ta nan, ta je Nijar." Daddy ya ce, "Sewa za ki iya tunawa wanda suke nan?" Aya ta yi shiru sai kuma ta ce, "Inna ta bawa. Sannan shi ma ya Amadin ai ya san ya sake ni. Sai dai idan ya ƙi jin tsoron Allah ya denying." Har innarsa sai da ta ce za ta tsine masa idan bai faɗa ba. Daddy ya ce, "Kin dai tabbatar ya furta ya sake ki?" Aya da ke jin kuka na taso mata ta ce, "Wallahi wallahi wallahi Allah Daddy ya sake ni. Na rantse da Allah yayi, kuma ka tambayi iyami ma ai ta sani, babu dama ya sani." Kawai sai ta sakar masa kuka.
Hankalinsa gaba ɗaya ya tashi jin tana kuka. Ya ce, "Sweetheart, stop crying, okay? Shikenan, maganar ya isa. I will call you later." Yana faɗa ya katse wayar da sauri. Ta Sallah tana jijjigai ta ce, To dai da alama wani zai kwashi kashinsa a hannu yau." Adama iya da rantsuwar aya Adama iya da rantsuwar aya ya ɗaɗɗaure mata jiki, ta amsa a sanyaye. Ta Sallah ta ce, tunda abin da za a yi, maza maza a aika a kira Sahura da duka sauran matan gidan ma su zo a yi a gabansu. Da sauri iya ta miƙe tsaye tana faɗin, "Yoni ɗin aikin me nake da ba zan je da kaina ba? Zancen banza ma kenan." Da sauri ta wuce ta fita. Ta Sallah na kallon Daɗi da ya shiru ya kasa magana. Ta ce, "Kai haƙuri Alhaji Bakar, bari su zo, ai yau za a tsiye uwar mai ƙarya. Wada, fito kai ma daga ɗakin nan, ai ka ji dai da kunnenka, kuma dai ta san kana nan ba za ta taɓa iya faɗan maganar nan ba, ni na sani duk rashin kunyar ta kuwa." Baba Wada da maganar ta ya girgiza shi, ya fito yana yi mata wani kallo, ya zauna kusa da Daɗi. Tabbas da ina Larai ta san abin da zai faru da wallahi ko kusa ba za ta taɓa yarda da shawarar Uwaliya ba. Ana haka sai ga iya da matan gidan dukkaninsu su tara suka shigo, kowa ta samu guri suka zazzauna. Iya na kallon ta ce, "To, wanda ta san tana jin tsoron Allah a cikin ku, dan Allah ta faɗa mana gaskiya. Shin ta ji sanda Ahmadu ya saki yar wajen Bukar, ko wani abu dai ya faru makamancin faɗa da kalmar saki ya fito a cikinsa?" Ina ta bawa da ke ta san neman yadda za ta samu faɗa fada gurin Daɗi ko matansa tunda suka je bikin Aya suka dawo, da kuma yadda take ganin Daɗi babu da wanda ya aminta kamar Baba Wada. Ta rasa yadda za ta yi da labaran. Har ya shiga jikin Daɗi su ma a sakar masa hannu su fantama. Ta yi saurin cewa, "Iya, ina gurin da abin nan ya faru. Sahura da Zulaima haka." Iya ta ce, "To an yi sakin ko ba a yi ba?" Kamar haɗin baki su ukun dukkanin suka ce an yi. Iya ta ce, "A samu wanda zai iya warware mana yadda al'amarin ya faru tiryan tiryan." Inna Asma'u ta amshi batun ta shiga yi wa iya bayani tun daga kan fitar da suka yi biki ita da Inna Asabe da kuma labarin da suka dawo suka riska. Inna ta bawa ta ce, "Ni ko ina nan aka yi komai. Bayan fitar su Aya ta dawo daga raka su, sai wannan lalura ta ta tashi tana tafiya fitsari ya ƙwace mata. Nan ta faɗa abin da ta ce da wanda Inna Larai ta faɗa har da tsokanar da ta sa aka yi wa Aya. Ana mata kiɗa da waƙar mai fitsarin kwance. Tas ba ta rage komai ba ta sanar har shigowar Baba Wada da faɗan da suka yi har maganganun da ta yi, ta ce sai Ahmadu ya saki Aya ko ta tsine masa. Tamkar lokacin abin yake faruwa ta zayyane bayani tas, ta ce idan ƙarya nake wutar Allah ta ce ni, kuma ai ga su Sahura nan dukkaninsu muna nan abin nan ya faru. Sai yaya Asma'u ne dai kawai sun fita, kuma ita Larai ta san bata isa ne mata ƙarya ba wallahi, tunda an yi kuma tambaya ta aka yi tsakani da Allah. Iya ta gyaɗa kai ta ce, "To alhamdulillahi, yanzu dai gashi nan gaskiya tana ta bayyana." Kuka na Larai ta sake kecewa da shi. Bitli ta ce, "Yanzu ta bawa ni za ki yi wa shari?" Inna ta bawa ta ce, "A'a Larai, kada ma ki ce komai, dan ke kin sani baki da abin da zaki ba da zai hana na faɗa gaskiya." Na Larai za ta yi magana, iya ta ce, "To duk wannan zance dai bai taso ba, tunda ke Larai baki yarda ba har yanzu, ai sai a kira Ahmadu ya zo ya faɗa mana da bakinsa ya saki matar shi ko bai sake ta ba, ko kuwa jama'a." Ta Sallah ta ce, "Haƙƙon Wada, leƙa ka zo da shi maza." Baba Wada ya tashi yana aika wa Inna Larai wani kallo ya fita. Bai jima ba suka shigo tare da Amar da ke sanye da jallabiya da ta masa yawa, sai yawo yake a cikinta. Saboda rama da shi da halittar nan na cikin Lord of the Rings, babbancin su a tsaye yake, kuma idanunsa ba su kai na wancan ba, sai ko gashin jiki. Kallonsa kawai Daɗi ya dinga yi da mamaki tun shigowarsu. Ko da wasa Baba Wada bai taɓa sanar masa bai da lafiya ba, kuma duk waya sai ya tambaye shi. Ahmadu ya nemi guri ya zauna yana gaisar da Daɗin. Ya amsa yana tambayarsa, "Ahmad, are you sick?" Ahmadu da kansa ke ƙasa ya ce, "Eh uncle, amma na samu sauƙi ai." Cikin nuna rashin jin daɗi Daɗi ya ce, "Amma baka sanar min ba, kuma ko yaya ma bai sanar min ba, me yasa za a kasa faɗa min?" Iya ce ta katse ta ce, "To duk ba wannan ba. Kai Ahmadu, shin ka saki yar uwarka ko baka sake ta ba?" Kansa a ƙasa yake, amma sanda ya ɗago da sauri yana kallon iya ya ce, "Ban gane wannan tambayar ba iya." Dalla dalla iya ta masa ta ce, "Ka amsa mana, ka sake ta ko baka sake ta ba?" Ahmadu ya ce, "Na furta na sake ta saki ɗaya, amma." Iya ta shiga tafa hannuwa tana salati da kallon Inna Larai. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ke Larai, amma kin ji kunya. Gote gote da ke kawai ki tara mu ki shirga mana ƙarya, kuma bayan kin san an yi abin nan ba wai ba a yi ba. Har da ɗaukar haƙƙin wannan yarinya kina sa ta rantse-rantse. Ta Sallah na gyaɗa kai ta ce, ni dai dama tun farkon zancen nan wallahi na ji ban gamsu ba. Ya za a ce yarinya kamar wannan ta tsara wannan zance? Yarinya da take hafiza Alƙur'ani kuma ta je gaban ɗakin Allah babu adadi? Kai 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 Larai, gaskiya kin bani kunya wallahi. Wani irin kallo Ahmad ya dinga yi wa innarsa da ta ƙasa da kai. Kunyar duniya ya gama taruwa ya mata yawan da ta kasa ɗagowa ta kalli kowa. Iya da ta yi shiru tana kallon Inna Larai. Haka Daɗi ma shi kama hankalinsa na kan waya, not minded abin da ke faruwa kuma. Ahmadu da ya kasa haƙuri yana kallon Iya ya ce, "Iya, me yake faruwa ne?" Iya da sai lokacin ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Yoni, ya za a yi maka tambaye ni tun daga nan makaryaciyar uwarka? Ita ya kamata ka tambaya ta sanar maka abin da ta aikata da kanta." Ina ƙasa ta tsage, Inna Larai ta jefa kanta ta ɓuya don kunya. Ta Sallah ta ce, "Allah ya kyauta, amma dai wannan ba halin ƙwarai ba ne Larai. Da girman ki ki ƙirƙiri zance kuma kin san ba a yi ba, har da ma fa aka baki ƙaryata kanki, amma kika ki gane annabi ya fako, har sai da kika tara wa kanki jama'a. Ina amfanin haka fi sabilillahi? Idan wani abu kike so ai ba sai kin yi haka zaki samu ba. Kawai ki tashi ki lafta uwar ƙarya." Mikewa Daɗi yana sakin sassanyen murmushi ya ce, "Iya, ina ganin tunda maganar kenan kuma Allah ya sa ba a je ko ina ba, gaskiya ta bayyana, to ni zan koma." Iya ta ce, "Kuma tun yanzu haka da wuri?" Daɗi ya ce, "Akwai ayyuka ne da na bari na zo, so zan koma ne saboda ina da muhimman abubuwan da suke gabana." Iya ta ce, "To shikenan, Allah ya tsare hanya ya sauke ku lafiya. Ka yi haƙuri da wannan abu da ya faru don Allah. Ni dama tun jiya da ta zo ta same mu da maganar na ce to bari a kira ka dai, yanzu ga nan yanda Allah ya yi da ita. Dama shi munafiki makareci ƙarshensa baya yin kyau." Dadi dai bai ce komai ba bayan wajen da ya. Baba da ya taso da niyyar fita ya raka shi. Cike da nuna rashin jin daɗi da bai ma sanya zai yi ya iya kallon ƙanin nasa ba. Suna suka kafa waje sai Inna ta Bawa suka yuta akan Inna Larai suna faɗa, "Amma dai wannan abin da kika yi abin kunya ne. Kawai ki zo har gida ki nemi haɗa mana husuma." Cike da borin kunya ta ce, "Abin da ya fi zan haɗa muku husuma." Ihu matan suka sa, "Wo, ta yi abin kunya." Yadda suka ihu a madaji ya kamar a cikin kwakwalwarsa saboda azababban ciwon da kansa yake masa. Da sauri ya tashi ya fita, idanunsa sun kaɗa sun yi jajar, kwata-kwata baya iya ganin inda yake sa kafarsa. Ihun mata da hargowar sannan har babban gate ɗin gidan. Gaba ɗaya na Larai ta muzanta ta kuma tozarta kanta. Sim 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 ta tashi za ta fita. Ina Sahura ta janyo rigarta tana faɗa, "Ina za ki je? A sai kin tsaya kin mana bayanin abin da ya faru da kuma dalilin ki na wannan ƙulle-ƙullen munafurcin." Fuskar rigarta ta jiyo za ta magana, sai ji kake ƙi rigar ta yi ƙara. Jiki na rawa, hawaye cike idanunta, ta fakaice su ta yi ta fice. Duka matan suka taso suna ihu za su bi ta. Da gudun gaske ko takalmi bata iya tsayawa ɗauka ba ta fice gidan. Ta sallace wani fakare tana kallon ikon Allah. Suna fita ta jiyo tana kallon Iya ta ce, "Adama, kin ga ikon Allah ko? Yau kin ga irin abin da nake nuna maki. Da ba don mun yi haka ba, yanzu da ta barki da jin kunyar ɗan cikinki." Iya ta ce, "Ai ke dai ta Sallah, Allah ya zindima maki albarka. Da kika yi saurin kula wani abu zai faru kika sa na tsaya baya baya. Da yanzu Larai ta rufta ni." Ta Sallah ta ce, "Aikin ga sai ki karatun ta natso. Nan gaba ko abu ya faru ba kya yi saurin saka kanki ba. Irin wannan dabarar zaki sai kiga cikin sauƙi komai ya warware. An gano mara gaskiya nan take." Iya ta ce, "Wallahi fa yanzu kam haka ce za ta faru. Ai na ɗauki darasi yau." Amadu tunda ya fita yake tsaye cikin ɓangaren su yana kuma jiyo ihun su. Akan idanunsa innarsa ta fito gidan da gudu. Yana ta tozarta kanta kuma su ma ta ja masa abin faɗa, abin ya bashi takaici. Tambayar kan shi yake, "Me yasa inna? Me yasa zaki haka? Me yasa?" Ya faɗa yana fashewa da kukan baƙin ciki. Abin da ya aikata ma aka bar shi da shi ya ishe shi jin kunya. Bari ya ƙara masa da wannan da ta. Da wani ido zai sake kallon Daɗi Bukar? Anya zai iya sake taka kafarsa Abuja kuwa? Yana jiyo hayaniyar sai Inna Sahura da suke dariya da shewa. Ana faɗin, "Shegiyar ƙauye, kai anya Larai tana da kunya ma kuwa? Mata kawai ki zo ki ƙirƙiri ƙarya ki faɗa, o'o, amma dai ta ji kunya wallahi." Har suka fice suka bar gidan, kasa tsayuwa Ahmadu ya kuma ya kasa komawa cikin gidan.
A daddafe ya fito yana tafiya kamar iska zai kayar da shi. Ya wuce gidan Uwaliya da yana da tabbacin can ta nufa tun da ya ga inda ta wulga ta yi. Tun daga zauren gidan yake jiyo maganar su ita da Uwaliya, kamar zai sallama sai kuma ya fasa. Ya saurara da kyau har zuwa ya gama jin abin da za su faɗa. Ta sai na Lare ta zayyane wa Uwaliya abin da ya faru. Cikin damuwa da tarin kunya ta ce, tun farko da kin barin na bi waccan shawarar da na fara kawowa, da haka bata faru ba. Da babu wanda ma zai kawo ni na yi wani abu tun farko. Babu wanda zai gane asiri na je aka yi aka kashewa yarinyar nan aure ta dawo gidan ɗana. Wannan wancan karan ba haka muka yi fama da shi kansa Amadun ba, da na samu aka sha min kansa, da ke muke ta yawon gurin malamai kwararo kwararo. Kina ganin haka fa ne ta asarar da ɗan abin da yake hannuna, babu biyan buƙata. Sai da na haɗa da kisa sannan na samu ya sake ta. Idan da Amadu ya san abin da zai zo ya ji kenan, wallahi ko wani ya ce je ka zai bashi uzuri ya ƙi zuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai yake ta maimaitawa, idanunsa na ciccikowa da hawaye har baya iya ganin gabansa. Da ƙyar ya dinga ɗan ƙafarsa yana tafiya. Ganinsa kawai suka yi ya shigo babu magana, babu kuma alamar ya taho bare su yi shiru. Hawayen da yake suna ɗiɗɗiga yana kallon Inna Lara ya ce, Inna me yasa? Me kika aikata haka? Me nake ji kina faɗa da bakinki? Asiri? Saboda duniya kika zaɓi ban hanyar da Allah baya so, kika halakar da kanki. Inna da kin faɗa min dalilin ki, kin fito kin nuna min ba kya son aure na da Aya a lokacin nan. Wallahi Allah zan iya haƙura da auren, saboda dama ba dan ina son ta na aure ta ba, biyayya na yi wa mahaifina. Inna da kin san zaki aikata shirka, wallahi da kin tare ni kin faɗa min, ba zan taɓa auren ta ba bare har na cutar da ita. Shin ko kin san a yanzu laifukan ki ne suka sa Allah yake hukunta ni? Waɗannan abubuwan da kika yi su suka sa Allah ya jarabce ni da masifaffen santa. Na sani a yanzu Aya ta haramta gare ni saboda matar wani ce ita, amma saboda abin da kika aikata na rasa yadda zan yi na cire santa a raina. Ko kin san saboda me? Ba wai dan ban san cewa abin da nake ba daidai ba ne, sai dan saboda laifukanki su suka sa Allah yake mun hukunci da su. Kin cuce ni inna, kuma kin cuce kanki. Da baki sa ni dole na sake ta ba, da duk haka bai faru ba. Yana share hawayen da suke idanuwansa kawai ya juya ya fita gida, zuciyar shi na mashi ƙaiƙayi. To masu saurare, a nan za mu dakata.